Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na 31 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Har zai koma cikin ɗakinsa sai kuma tunanin shiga cikin gidan nasu ya faɗo mishi a rai. Tunda yana da makullan gidan, bari kawai ya ɗauko su ya shiga kowane lungu da sako da ke cikin gidan. Ya duba da kanshi ya gani ko Allah zai sa ya samu abin da yake nema. Tunda ko yau ba kowa a gidan. Ya shiga ya ɗauko makullan ya nufi cikin gidan, tsayawa ya tsakiyar falon yana tunanin wace ƙofa ce ya kamata ya fara da ita. Kawai ya ji an shiga da nohon na rashin arziki a bakin gate ɗin. Jiki yana rawa ya saurin ficewa daga falon kada wani ya shigo ya tadda shi. Su yi tunanin ko yana da wata manufa ta sata ko ta aikata musu wani mummuna abu. Cikin zafin nama ya isa bakin gate ɗin ya buɗe karamar ƙofa da nufin duba ko su waye. Su mami ya gani. Nan ta balla mishi muguwar da cewa da Allah malam ka je ka zo ka buɗe wa mutane gate, ka wani tsaya kana kallon mu. Ofan bai ce mata ba, ya wuce kawai ya wangale musu gate ɗin suka shigo. Fitowa suka yi su biya tare sannan suka buɗe gidan baya. Ta sako a hankali suka riƙe ta da nufin shiga cikin gidan da ita. Ke mai ya fito ga na da munafuka, wato an samu an raka shi na kwana ɗaya ko? Take faɗa wa Zaituna. A tsaye yake dama yana kallon sun da suka shigo, sai yanzu ya taho inda suke cikin mamaki. Ya ce a shajiya me ya same ta ne? Naga tana dingishi, gashi kuma duk kun rirriƙe ta. Cikin kufula momi ta ce ban sani ba bakin munafiki. Tunda muka shigo baka zo ka yi mana sani da zuwa ba, sai yanzu ka ɗauko kafa ka matso saboda munafunci ko? Ya kasa da murya ce Allah ya baki haƙuri, Allah kuma ya bata lafiya. Ya juya kawai koma wurin zaman shi. Nan ta bi shi da wata matsiyaciya harara. Mashakur kuwa a 160 ya isa gida, ya san cewar idan har ya kai wa iyayen shi labarin cewar ya samu mata aure ba ƙaramin farin ciki za su yi ba. To amma yanzu inda gizo ke sakar shi ne, a ce wai ce ya haɗu da ita kuma wai yau zai tura iyayen shi wurin magana aurenta sannan a ɗaura jibi, shine abin da ke ta mishi yawo a cikin ƙirjin shi. Wataƙila ba za su amince mishi ba, amma babu abu ɗaya da ya sani shine ya san iyayen shi masu fahimta ne, Allah ya sa ko yanzu su yarda su amince mishi. Da wannan tunane-tunanen ya ƙarasa shiga gidan. Zaune suke a dining suna breakfast. Abba, mama, Walida ga baki ɗayansu da ido suka bi shi, amma ba su ce komai ba, sai mama ce ta ce wai kai dama baka cikin gidan nan ne? Abba ya ce dama na faɗa miki baya cikin gidan nan saboda ko da yaushe yana riƙon kowa, yana riga kowa fitowa yin breakfast. Duk suka yi dariya, mama ta ce ai kam shi yasa duk lokacin da na zo dining ɗin nan na tara ba ci abinci ba to baya nan kenan. Kuma dama ka san ita Walida ba gwanar cin abinci ba ce. Amma kaga da a ce yayi auren nan da yanzu yana nan da matar shi da yara. Duk lokacin da na zo na san zan tar da shi an cinye abincin. Ya murmushi ya ce murya ce mama duk tsawon lokacin nan da aka ɗauka kuna yi min gori, to yanzu an kai ƙarshen abin. Cikin mamaki duk suka tattara hankalinsu zuwa gare shi. Abba ya ce kamar ya kenan ba mu gane an zo ƙarshen abin ba. Dariya Walida ta shiga gilawa har ta so ta ba sa haushi. Idan lama ta rara ya ce ke fa wani lokacin kamar zarariya haka kike. Na sha faɗa miki ba na son wannan dariyar da kike amma ba kya ji. Ko ana abu mai muhimmanci sai ki zo ki mayar da shi wasa. Mama ce ta ce to ai kai din ne kamar ka zo da abin dariya, zaka ce mana wai gorin da muke maka ya zo ƙarshe. Dakatawa ta da dariya sannan ta ce wallahi mama jiya ina jin su da shi da abokinsa ya masa suna ta kuskus yana cewa wallahi shi ya kamu da tsananin santa. Ƙara matsowa kusa da ita da nufin kai mata duka yana cewa wai ke kin raina ni ko? Wallahi ba ban san me ya sami yarinyar nan ba, amma ba komai zan yi maganin ki. Abba ne ya ce yanzu dai ba wannan ba, menene ke faruwa sannan daga ina ka fito da sassafen nan? Kai tsaye ce dama Abba na je gidan su yarinyar ne, shine mahaifinta ya ce in turo iyaye na yau yau ɗin nan. Saboda jibi ne Asabar za a yi ɗaurin auren ƴar uwarta. To idan har da gaske nake in turo iyaye na a ɗaura tare da ni. Ji yake kamar zuciyar shi za ta fasa ƙirji ta fito akan tsananin bugun da take mishi saboda bai san irin ansar da zai samu ba daga wurin iyayen nashi. Gudar da mama ta ce ta sa shi dawo daga duniyar tunanin da ya shiga. Cikin farin ciki ta ce alhamdulillahi, Allah kai ne abin godiya. Alhaji ka gani Allah ya ansa mana roƙonmu. Sai kuma hawaye suka shiga diga daga idanuwanta. Ta ce yara uku kenan ina rasawa. Biyu tun suna ƙanana, shekaru Tun suna ƙananan shekaru, ɗayan kuma sai da ya zama saurayi. Allah, na gode maka da ni'imar ka a gare ni, da abin da kai daidai ne. Allah, ina roƙonka ka lamunce min ganin wannan auren na yaro na. Ta faɗa tana mai da kallon ta wurin Abba. Duk suka amsa tare da cewar amin, kowa ya shiru na 'yan daƙiƙu. Sannan Abba ya murmushi ya ce, dama haƙuri shine da wuya. Amma idan aka yi haƙuri aka mai da komai zuwa ga Allah, to za ki ga komai ya daidaita. Kin ga duk tsawon lokacin da muka ɗauka muna matsa mishi, sai yanzu Allah ya kawo mishi matar. Amma mun yi farin ciki sosai, kuma insha Allah an jima daga an gama sallar magariba za mu ci gidan ni da Alhaji Abba. Batun shiri kuma kai ma ka san tuntuna a shirye muke. A ina kake so ka zauna, a sabon gidanka ko a nan? Maganar da shi ne, a ina suke? Cikin zumuɗi Mashukur ya labarta mashi komai akan Zaituna da mahaifinta da kuma inda suke zama. Sannan ya ce, maganar ina zan zauna kuma a nan zan zauna mana a wancan faɗin. Ai na gaya miki mama, ba zan taɓa tafiya in barki ba. Ɗaya ɓangaren can ya ishe ni. Mama ce ta kara jin farin ciki a cikin ranta ta ce, na gode my son. Allah ka sa dai ta kirki ce, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Nan suka ce amin. Ya murmushi ya ce, ai mama, insha Allah ba za ku yi Allah wade da wannan zaɓin na ba. Yarinya ce nutsatsiya mai kunya da kuma kirki. Walida ita ma a cikin farin ciki ta ce, gaskiya yaya na ji daɗin wannan maganar nema. Na yi farin ciki zan samu sabuwar anti in ƙyale ka. Ta bai baki ya sannan ya ce, ke dai kika sani ko ita ai da wannan muguwar dariyar taki ba za ku shirya ba. Abba ne ya ce, yanzu ka tashi ka je kawai ka shiga shirye-shirye, kai ma za ka zama ango. Ji yake kamar ya tashi ya taka rawa, wai ashe da gaske akwai irin wannan ranar a cikin tarihin rayuwar shi. Ita ma Walida miƙewa ce ta ce, wallahi mama ni ma abincin nan ya fita daga raina. Na ma bar jin yunwa, yanzu zan fita in je wurin ƙawaye na mu fidda anko. Mama ce ta ce, ke ba na son rawar kai. Yanzu ki je ki shirya ki jira ni mu tafi mu haɗo lefe da duk abin da za a buƙata. Tunda har su suka ba da dama kin ga komai sai a je da shi. An jima baki ɗaya daga nan kuma sai a shiga hidimar biki kawai. Ya marara ce murya ya ce, amma mama a siyo har da ɗinkaku saboda kin ga babu lokacin kaiwa gun mai ɗinki. Ta ce, kai dai ka sha kurumin ka, komai zai tafi daidai insha Allah. Abba ya ce, hakan ma yayi, ni zan wuce ofis sai na dawo sai mu ƙara tattauna insha Allah zan yi ƙoƙari wurin sanar da duk wanda yake da haƙƙi a kai. Ke ma Hajiya ki yi ƙoƙarin sanar da duk wanda ya kamata a sanarwa. Ya fice ya bar su nan suna ƙara tattaunawa. Zaituna kuwa bata bar gidan su Yasmin ba sai wuraren ƙarfe 4. Yasmin da mahaifiyarta sun ji daɗi sosai da jin yadda ta fara samun sukunin rayuwa. Kuma suna nan suna taya ta addu'a akan Allah ya bayyana mata aminta da ɗan uwanta. Sun yi hira sosai sun tattauna akan zaman da za ta yi da su momi ko da sun dawo gidan. Tana kunno kai cikin gidan ta hango motar momi sai da ta ji gabanta ya faɗi. Amma ganin motar Abba kuma ya sa ta ji yar nutsuwa. Ta shiga da fargaban me zai biyo baya. Da ɓangaren Abba ta nufa, ta kotarar da shi zaune a falo cikin fara'a ce, Zaituna an dawo? Ta durkusa a kasa ta ce, iya Abba na da sani da dawowa. Ya ce yawwa, tare da miƙewa tsaye ce mata, taso mu je. Biye take da shi har falo ya shiga. Nan ya shiga kwala momi kira ya zauna akan kujera sannan ita ma ya mata nuni da ta zauna. Su momi ana can ana lallaba Ziyada, ana ta rarrashi ana bata baki. Jin kiran ya yi yawa ta ja tsaki. Binta dan Allah ki kula da ita ina zuwa. Tana shigowa falon ta tozali da Zaituna wani kukan kura ce da nufin dukanta. Amma ya miƙe tsaye ce, ke Lela, kada ki yarda ki taɓa min yata, duk girman kasafin da kika yi mata bai ishe ki ba, wallahi kin ji kunya kuma kin bani mamaki. Dum ta ji gabanta ya faɗi. Menene yake shirin faruwa? Ina aikin da boka ya mata? Ya ake komai yake shirin kunce mata? Ya katse mata tunaninta da cewa don haka ita ba baiwa bace a gidan nan, kada ki sake dukanta, kuma duk wanda zai ci abinci ya je da kansa ya girka saboda ba mai aikin abinci bace. Ina fatan wannan gargaɗin ya samu shiga cikin kunnenki. Mummy kam daskarewa ta a wurin ta shiga tsine maboka ba adadi. Kawai ta juya ta koma inda Sajiya Binto suke saboda ita ba wannan ne a gabanta ba yanzu. Zaituna ce ta sunkuyar da kanta ga ta ce, Abba ba komai, zan ci gaba da dafa abincin a cikin gidan nan kamar yadda na saba, wannan ba komai. Abba ya ce, Allah sarki, Allah ya miki albarka, ta ciki je ciki. Ta miƙe ta nufi ɗakin nasu ran ta fes saboda yanzu ta riga da ta san matsayinta, ta zama mai yanci. Da rara suka bi ta a ɗakin ta kalli Ziyada wadda ta yi rashe-rashe bisa gado kamar mai sabon jego. Fuskarta ta kumbura saboda tsananin kukan da take darza.
Cikin tausaya ta ce, "Ashe Ziyada, me yasa miki, baki da lafiya ne?" Momi ce ta ce, "Ina ruwanki da ita, shegiya munafuka kawai. Mayya, wato kin lashe kurwa Alhaji ko ya dawo sai abin da kika ce. Wallahi ni sai na yi maganin ki Zaituna, ba zan taba ƙyale ki ba. Zuciyata ba za ta taba samun sukuni ba har sai na ga bayan ki kamar yadda na ga bayan uwarki." Murmushi kawai ta ajiye hijabin da ta nufi kicin domin dora abincin dare. A ranta tana cewa, insha Allah ba za ki iya komai a kaina ba. Allah ya isar mini. Ita kuwa momi ta ce, "Binti, kin gani ko? Kin gani tun tafiya ta bata yi nisa ba, kin ga Alhaji ya fara juya mun baya. Gaskiya yanzu kan na fara sarewa da lamarin wannan shegen bokan." Hajiya Binto ce ta ce, "Ya baki ko Laila, kwata-kwata yaushe aka yi aikin, ba jiya ba ne? Please kwantar da hankalinki, wallahi idan aka gama wannan bikin to ina tabbatar miki da cewa wannan yarinyar ba za ta kai labari ba. Yanzu abin da ya kamata mu yi shine duk wasu 'yan biki da za su zo mu yi ƙoƙari mu hana su zuwa, ko da ƙawayenta ne, mu basu sai ranar ɗaurin auren, saboda kin ga halin da take ciki, tana da buƙatar hutu, ba ta son hayaniya. Sannan ko ma waye zai zo, har Jawad ɗin ma a faɗa mishi cewar ba ta nan, tana wurin gyaran amare, sai zuwa ranar ɗaurin aure za ta dawo da safe. Hajiya Binto ta kasance kamar wata uwarsu, daga momin har Ziyadar ba su da wani tunani sai wanda ta yi musu. Duk suka amince da hakan. Sannan ita Bintan ta tayi ta nufi gidan su Jawad ɗin tare da masu saka kayan, ta bar momi nan tana faman jinyar Ziyadar. Gidan su Jawad kuwa su Baba Mai Kano da Anti Lawiza sun iso. Sun ci abinci sun huta. Jawad kuwa tuni ya labarta wa Baba Mai Kano abin da ke damun shi. Ya yi mishi bayani akan cewar ya ce ya ƙara dagewa da addu'a, sannan ya bashi wani turaren haƙi da cewar ya yi ƙoƙari ya riƙa turara shi kowane dare ya zuwa kwana 3. Insha Allah komai zai daidaitar masa. Karfe 7:30 na dare suka iso gidan su Zaituna ɗauke da 19 ta arziki. Ga kayan lefansu da suka dankaro akwati 12. Abba ya yi matuƙar farin ciki kuma ya ƙara yadda cewa lalle Mashkur yaron kirki ne. Suka shiga falon baki suka yi maganganu na fahimta, kowa ya ba da halin mutuntawa da suka yi wa juna. Suka kai ƙarshe da cewar sun amince da a ɗaura auren jibi, suka biya sadaki, suka ajiye dukkan abin da suka zo da shi wanda ya danganci kayan amarya da kuma na bikin, sannan suka koma gida. Iyayen Mashkur na wucewa, bai shiga cikin gida ya kira momi da Zaituna. Ziyada Zaituna ce ta fara shigowa, ya mata nuni da ta zauna a kusa da shi. Sai ga momi ta zo da Ziyada wacce ta lallabo ta hankali. Suka samu wuri kan tirisita suka zauna. Momi sai harara harara take tana cika tana batsewa. Sun ga kusan minti 5 haka Abba bai ce komai ba, sai ma bin su da yake da ido ɗaya bayan ɗaya. Ganin haka ya sa momi ta ce, "Wai Alhaji lafiya? Ka zo ka ajiye mu a nan kana mana wani irin kallo na wulakanci. Ni tunda na da cikin gidan nan yau na ga wani irin take-taken da kake ni ma kawai kake ka ci mana mutunci. Ban san dalili ba, ko kuma bakin ciki kuka da kai da bakar yar taka akan zan aurar da yata jibi." Murmushi kawai Abu ya ce, "Ba Hajiya, zan yi bakin ciki da auren Ziyada? Kar ki manta fa yata ce, ni na haife ta." Nan Malam Sale ya sallama a falon, ya shiga dankaro kayan lefe da aka kawo daga falon waje zuwa nan inda suke. Sai da ya kwashe su kaf sannan ya juya ya tafiya shi. Mikewa momi ta cikin tsananin mamaki ta ce, "Alhaji, me nake shirin gani haka? Ka san fa auren nan nata jibi ne, ta ya zaka je ka ce wasu su kawo kaya alhalin ka san ga wanda aka yi za a ɗaura mata aure da shi? Sai in ga kamar ba ya mishi adalci ba, kuma idan ka yi haka kamar ba dattako a ciki ko? Amma kuma idan ka ga wannan din ya fi dacewa da ita shikenan." Ziyada ce ce saurin dagwa ta ce, "A'a momi, gaskiya ni ba na son wani in ba Jawad din ba. Ke da Allah gafara can, shashasha kawai. Kafin mu samu abin da ya dace ne fa." Zaituna ce ta shiga furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a can cikin ranta, to me momi take nufi kenan? Wato ba dan Allah take son Ziyada ta auri Jawad din ba. Idan akwai wani wanda ya fi shi to za su iya barin shi kenan. Kai da irin wannan rayuwar. Abba ne wani shi murmushi ya ce, "To ai ina ganin babu wani rashin adalci a ciki. Shi fa ya ce yana yi da ita daga farko, sannan daga baya zo ce ya fasa da yar uwarta zai. To kin ga yanzu da ya fasa da ita sai ta yi haƙuri, shine wannan ya zo shi kuma ya ce yana yi da ita. Jiya jiya ya ganta kuma ya amince da zai aure ta nan da jibi. Gashi har iyayensa sun amince da Ya auri Zaituna jibi-jibin nan ran da za a yi na ziyada. Kin ga kenan ko yanzu Allah ya cika min burina na san aurar da su tare a lokaci ɗaya. Alhamdulillah, ina yi wa Allah godiya. Kai dan Allah Alhaji, me nake ji aka dakata Alhaji? Momi ta faɗa tare da miƙewa tsaye tana ɗaga mishi hannu. Wata magana banza ce da raina hankali zaka zo min da ita a cikin daren nan? Wata zaitunar kake magana a kai? Abu ne ya sake murmushi ya ce, wannan zaitunar dai da kika sani ya taka ta nan zauna a gabanki. Wani mugun ashir ta wawure ta dura ta shiga zage-zage tana ta faɗa kamar wata sabuwar mahaukaciya. Tana cewa wallahi ƙarya ne, wallahi Zaituna ita da aure sai a lahira, idan ana yi ta yi shi. Kai ko a can din ma muka sake haɗuwa kamar haka ba zan taɓa bari ta yi shi ba. Wai ya billahi. Wallahi babu ita babu kwanciyar hankali, aure kuma na ce ba za a yi shi ba sai na gani. Abu shi ma miƙe watsi ya kalli ta ido cikin ido ya ce, ke Laila, ƙarya kike, ƙarya ki ƙarya take. Sai kuma kawai ya koma ya zauna sannan ya ce, wato Laila, ina mamakin yadda na canja lokaci ɗaya. Ban san me yasa ba, kina ta yi min abubuwa san ranki amma na kasa miki magana. Ban san dalili ba, amma ko ma menene insha Allah bai fi ƙarfin Ubangiji ba. Dan Allah yanzu abin da nake so da ke shine ki ɗauki yarki ki wuce ki bani wuri. Lalle abubuwan da gaske sun fara kwance mata, aiki kuma kamar ya fara lalacewa. Wai ko zuwa za ta yi ɓangaren ta duba ta gani ko abubuwan nan sun buɗe ne. A'a, da a ce aikin ya lalace da abubuwa sai sun fa karin caɓewa. Ko wuce na ce ko? Wani malalacin murmushi ta saki sannan ta ce, za mu wuce Mustapha, amma kai kuma ka saurari abin da zai biyo baya. Abin da zai biyo baya sai alkhairi insha Allah. Nan suka tashi suka koma ciki tana ta masifa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. In sai ta kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.